Wani cikin sahabbai ya tambayi Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, turjuman al-Qur'an, Ibnu ammi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa menene ma'anar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina? Me Allah yake nufi da ni'imomi na zahiri da na baɗini? Sai Abdullahi ibn Abbas sai ya ce, wannan yau ka mun tambaya akan abin da yana daga cikin taskakkun ilimomina, yana daga cikin ilimomina na musamman taskantattu. Yace domin nima na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam menene ni'amahu zahiratan wa batina da Allah madaukakin sarki yake nufi. Ibn Abbas ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa a ni'matu zahira, ya ce shine halittarka da Allah madaukakin sarki ya halicce ka, sannan kuma ya daidaita halittarka. Fasawwaka, khalaqaka fasawwaka, allazi khalaqaka fa'adalaka kenan ko? Ya halicce ka kuma ya daidaita halittarka. Duk halittar Allah in ka duba, ka kalli dan adam, ka kalli wannan halittar, sai kaga dan adam ya fi kyan halitta, ya fi tsaruwa wajen halitta. Ba wancan din bai tsaru ba, wancan din ma ya tsaru a yanayin shi, amma Allah madaukakin sarki ya tsara halitta, tsarin irin halitta mafi kyau daga sauran halitta. Yace to manzala sallallahu ya ce mun ni'ima na zahiri shine yadda Allah ya kyautata halitta na. Ni'ima na baɗini shine yadda Allah madaukakin sarki ya ɓoye aibobinka a matsayinka na mutum ɗan adam. Bayan ya kyautata ka, ya yi ka da tsari da shakali mai kyau, bai yi ka kana tafiya a murgine irin na maciji ba, bai yi ka kana tafiya da kafa huɗu irin na sauran dabbobi ba, bai yi ka kana wuntsilawa ko kana tsalle-tsalle ba, sai ya yi ka da kafa guda biyu, hannayenka a jikinka a jere, da kanka a sama, tsarin dai yadda tsarin halitta yake na ɗan adam. Ya ce to wannan ni'imomin zahiri kenan. Ni'ima na baɗini kuma sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya suturta aibinka. A hadisin yana cewa manzala sallallahu ya ce da Allah Maɗaukakin sarki zai bayyana aibinka ga ƴan uwanka, to da sai sun kyamace ka ko sai sun ɗau mataki a kanka. Da Allah zai bayyana halayenka ɓoyayyu, irin abin da kake yi wanda ba wanda ya sani sai Ubangijinka. Wannan kuma ka san a kowane ɗan adam yana da wasu abubuwa, yana da sutura ko shi yasa kullum ɗan adam yake roƙon Allah, Allahumma sturna bi sitrikal jamil, Allah ka ɓoye mu da suturar ka wacce take kyakkyawa. Kowa Allah ya suturce shi, kamar yadda Allah ya suturce kazanta a cikin ka, ba a ganin ta, ba a jin warinta. Ko kowa ka gani a cikin shi akwai ba haya, akwai fitsari, akwai jini, akwai ma wasu abubuwan, amma ba a jin ƙarnin jini, ba a jin warin ba haya, ba a jin warin fitsari. Haka dai kuma suna nan a cikinsa yana rayuwa da su. To haka kuma Allah Maɗaukakin sarki ya suturta wa ɗan adam halayensa munana. In ya je ya keɓe tsakanin shi da ubangijinsa, Allah kaɗai ya san me yake aikatawa, amma zai shigo cikin mutane kamar mutum nagari. Manzala sa ya ce to wannan ni'ima ta ba'ini da Allah ya maka shine ya ɓoye halinka da ba wanda ya sani. Allah ka ƙara ɓoye halayenmu, Allah ka ci gaba da tabbatar da kyakkyawan zaton bayin Allah a gare mu baki ɗaya.